Duk abin da za ka mana, ka mana. 2027 tana zuwa. Inda muna da hankali kuma ba za a sayi wasu daga cikinmu ba. Me na lallashi? Kuma in Najeriya kuke so a raba, to wai menene ma a Najeriya da ba za a raba ta ba cikin salin alin? Ku raba mana ita, ba a kashe kowa ba, kowa ya tafi. Inyamurai su tafi su yi ƙasar su, Yarba su tafi su yi ƙasar su, mu mu zo mu yi daula Usmaniyan mu. Dan Allah, dan Annabi, yan arewa, ku je ku zaɓi manyan kudu, ku ce dan Allah a zo salin alin ana shan shayi a raba ƙasar. Mun gaji, ku ƙyale mu. Ba talauci ba, ƙyale mu da talaucin mu.
Dama muna cikin kayan mu.
Daman a ciki muke. Ku ƙyale mu, mu zo mu ga in an raba ƙasar yanzu, mu ga wani wanda zai zo a nan gun, kuma mun san shi, ya san iyayensa da garinsu, ya zo ya ce mana zai ci gaba da wannan mana wannan hawan kawarar.
Ya ga yadda ake.
Ya ga kuma yanda za mu yi. Wai har a rinka ana mana barazana, wai mu ci makwance tsoro muke a raba ƙasar. Dan Allah a raba ƙasar gobe, a raba ƙasar sai me? Arewa Allah ya mana arziki, muna da ƙasar noma, muna da ma'adanai, muna da ɗimbin jama'a, muna da kasuwanni, muna da alaƙa daga nan gun. Arzikinmu gabaki ɗaya fa, bari in faɗa muku, kafin zuwan Turawa daga gabas ne, daga arewa. Daga nan in ka tafi.